نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar. Karatunmu na jiya mun tike ƙarshen aya ta 71. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da yadda za a gargaɗa kafirai zuwa wutan jahannama tawaga-tawaga. Mun ji irin yadda Allah zai ba da umarni a kora su zuwa ga wuta. Ana tafiya da su, zai ce a tsaye da su, a yi musu tambayoyi, sashi sai ya hau zargin sashi. Wannan zargi za su yi ta zargin junansu da abin da suke zargi har lokacin da suke rayuwa a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Tsayuwansu a bakin wuta za a tambaye su, shin manzo mai gargaɗi bai zo musu ba? Za su ce ma Allah, an zo mana, an mana bayani, mun karyata. Duk lokacin da suka yi kwalala a cikin wuta, mala'iku da su tambaye su, waɗannan laifuffuka da kuka aikata, waɗanda su ne sanadiyar shiganku wuta, ba a zo an muku wa'azi a kansu ba? Za su ce an mana. Duka wannan abin da ke tsinkayar da kowane mai hankali daga cikinmu shine duk lokacin da mutum ya ji kira na Allah, kira na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya amsa. Ƙin amsawar matsala ce, damuwa ce, azaba ce. Wanda ya imani da Allah zai yi aiki na ƙwarai. Yana daga cikin tabbatuwar imaninka shine yin nagartattun ayyuka. Wanda ya yi ayyuka na ƙwarai ya tsira duniya da lahira. Allah ya sanya mu cikin wadda za mu rabauta a ranar alkiyama. Allah ya tsare mu daga azaba. Yau za mu tashi a farkon aya ta 72. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Na 73 ne.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Na'am.
فنعم أجر العاملين.
Allah ya ce wasiƙan lazina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Allah ya ce za a yi rakiya na ban girma ga wadda suka ji tsoron ubangijinsu, suka kiyaye dokokin Allah, ilal jannati zumara, zuwa ga aljanna tawaga tawaga. Idan mutum ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ranar alkiyama yalla ɓoye shine ma'anan khafidatun rafi'a. Idan aka yi tashin alkiyama, Allah ya ce wannan rana ta alkiyama khafidatun, tana saukar da waɗansu ƙasa, darajar su ƙasa, tana ƙasƙantar da su, rafi'a, tana ɗaga darajar waɗansu. Wani haka ana mishi kallo a duniya shi ba kowa ba ne, zai bayyana ma kowa shi kowa ne ranar tashin alkiyama. Da ka ga yana tafiya, mala'iku suna binsa, suna mai rakiya. Za ka gane bambancin wannan rakiyan da rakiyan kombo. Akwai bambanci ko babu? Akwai. Rakiya ne na girmamawa. Wasiƙan ladina taqaw rabbahum, za a raka waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah, ilal jannati zumaran, zuwa ga aljanna jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, Allah ya ce har lokacin da za su iso bakin kofan shiga aljanna, wa futihat abwabuha, an riga an buɗe kofofin aljanna, wa qala lahum khazanatuha, masu gadin aljannan sai su ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku in aljanna. Kana tsaye mala'ika zai ce amincin Allah ya tabbata gare ku. Jama'a mun fahimta? Tibtum, kun ji daɗi, kun dace, aiki ya yi kyawu, fadkhuluha khalidin, ku wuce ku shiga aljanna kuna masu dawwama har abada a ciki. Amma ai mun ji irin tambayan da aka ma 'yan wuta. Daga lokacin da mutum ya dace da rahamar Allah, malam, zaka ga mulki. A suratul insan yake cewa wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ya ce in aljanna, a cikin gidan aljanna, wa idza ra'aita thamma, in ka kalli can cikin gidan aljanna, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce zaka ga ni'ima da mulki mai girma. Ba wani mai mulki da zai samu dama irin damar da ɗan aljanna zai samu. Allah ya samu na gaba. A cikin, ina jin suratul Hadid, yawma taral mu'minina wal mu'minati.
المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Allahu akbar.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم.
Allahu akbar.
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Na'am.
ينادونهم ألم نكن معكم؟
Allahu akbar.
قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Alqur'ani dalla dalla ma. Falyawma la yu'khadhu minkum fidya.
يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Allah ya ce a wannan rana ta alkiyama zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata yas'a nuruhum, hasken su na gudana, baina aydihim wa bi aymanihim, gabansu da damansu, kowane gefe hasken su suna tafiya a cikinsa. Bushirakumul yawma, mala'iku da su ce albishirinku, al-yawma, a yau ɗin nan, jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, kuna da gidajen aljanna wadda koramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidaje, za ku dawwama a cikinsu. Zalika huwal fawzul azim. Wannan kuma shine babban rabo. Mala'iku ne suke gaya wa 'yan aljanna. Bushirakum, ku yi farin ciki, albishirinku, al-yawma, a yau, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, kuna da gidajen aljanna wadda ƙoramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidaje, khalidina fiha abadan, khalidina fiha, za ku dawwama a cikin waɗannan gidajen. Mumini yana tafiya a cikin haskensa, mala'ika yana ce ka ji daɗinka, ka yi farin ciki, ka yi bushara, gidaje ne aka tattalar maka na aljanna, ƙoramai na gudana a ƙasan gidajen, su kuma suna tafiya a cikin wannan haske. Me yasa ya samu wannan? Saboda ya yi wa Allah ɗa'a. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha dhalika huwa al-fawz al-azim. Wa yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu. Allah ce to a wannan rana kuma munafukai maza da munafukai mata za su dinga ce ma waɗanda suka yi imani. A ranar ai kowa ya san matsayinsa. Ga muminai suna tafiya a cikin wannan haske. Allah ya sa muna cikinsu. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu. A wannan rana munafukai maza da munafukai mata suna ce ma waɗanda suka yi imani, suna bin su a baya, unzuruna naqtabis min nurikum, ku ɗan jira mu, mu yi tafiya a cikin hasken ku. Tunda munafiki bai da haske, ya gama munafircinsa a rayuwar duniya, ya zalunci kansa, ya cuci kansa. To idan akwai wadda ya sani sai ya roƙe shi, wani e kaɗan jira ni, ni ma in yi tafiya a cikin haskenka, idan kai nisa ba zan ga inda zan taka ba. Kilar ji'u wara'akum faltamisu nura, sai a ce musu a'a munafukai, ku koma baya, ma'ana ku koma duniya ku je ku nemo hasken ku. Su ma ba a nan suka samu hasken ba, aiki suka yi aka tanadar musu da hasken. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka ji ana cewa ana samu a aljannan nan, a nan ake nema, ba wai sai an mutu ne ake samu ba. A nan ake tanadinsa, a nan duniya ake tanadinsa. In ka ɗauka duniya wajen neman abinci ne kawai, da ka sha mamaki. A duniya ake neman aljanna. Yadda za ka nemi abincinka, abin shanka, lafiya, Sutura, wajen zama, duk waɗannan abubuwan kana da bukatar su a lahira. A lahira ba wadda zai sa maka suturan kyauta sai aikinka ya samar maka da sutura. Ba za a baka ruwa ka sha ba sai aikinka ya samar maka da ruwa. Ba za a baka wajen zama ba sai in aikinka. Yadda ka zage kake neman duniya, to ka zage fiye da haka wajen neman lahira. Yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu, ranar da munafukai maza da munafukai mata za su dinga cewa lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan dakata mana, ku jinkirta mana, ku jira mu, naqtabis min nurikum, mu haska hanyar mu da hasken ku, mu yi tafiya a cikin hasken ku. Ƙilar ji'u wara'akum, sai a ce ku koma can baya, faltamisu nura, ku je ku nemo hasken ku. Suna wannan maganar, Allah ce faduriba bainahum bisu, sai a sha makance tsakaninsu da wata katanga. Lahu babun, wannan katangan tana da ƙofa, batinuhu fihi rahama, ta ciki na rahama take, wa zahiruhu, ta bayansa, min qibalihi al'azab, ta nan azaba take. An sha makance tsakaninsu. Yunadunahum, sai su fara ɗaga murya suna kiran waɗancan mumine, alam nakum ma'akum, to a duniyan ba tare da ku muke ba? Masallacinmu ba ɗaya da ku ba? Makarantarmu ba ɗaya da ku ba? Ba tare muke kowane irin aiki ba? Ƙalubala, sai muminin su ce gaskiya ne, komi tare muke yi. Walakinnakum, sai dai ku, fatantum anfusakum, kun fitini kanku, kun fitini rayuwarku. Ka san wani tashin hankali yake zuwa mishi dole, wani kuma shi yake tada hankalinsa da kansa. Ka bibi matsalolin da mutanenmu suke ciki, da yawa su suka tashi hankalinsu. Ka ji a waje kaza ana yanka filaye, kai da baka da 20,000 a ƙasa, me kai ka zuwa kaga ana yanka filaye? Ba neman ka tada hankalinka ba ne? Idan ka je ka gani, ba daga nan za ka ce bari ka je ka ci bashi kai ma ka siya? Komi a rayuwa da lokacinsa. Duk damar da ka samu a duniya, ka yi amfani da damarka, kar dama ta zo ka yi sakaci da ita. Duk abin da kuma ba yadda za ka yi, ka fita harkarsa, ka fita harkarsa. Duk abin da ba ka da hanyarsa, ka fita harkarsa, ka yi abin da ke gabanka. Walakinnakum, sai dai ku, fatantum anfusakum, kun fitini kawunanku da munafirci, rashin gaskiya, kafirci. Wata rabbastum, kuka yi ta dako ku ga me zai afko mumine. Kasa ko da shi gani yake yi, yana jira ya ga mai addini ya zai kare. Wata rabbastu, suka yi ta dako. Shi munafiki haka yake. Wartabtum, kuka yi ta kokonto da shakka akan al'amarin addinin Allah. Wa garratkumul amaniyu, burace burace ya ruɗe ku, hatta ja amrullah, kwatsam sai ga al'amarin Allah ya zo, ga mutuwa ta zo. Tun yana nan yana ta connection, yana ta connection, tsakaninsa da mala'ikan mutuwa bai wuce awa 2 ko awa 3 ba. Wa garrakum billahi al-garur, mai rudi shaidan ya ruɗe ku ga barin Ubangijinku. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidya, Allah zai ce a yau ba za a karɓi fansa a gunku ba, wala min alladhina kafaru, ba za a karɓa a gun kafirai ba, ba za a karɓi fansar munafikai ba, ba za a karɓi fansar kafirai ba. Ma'awakumun naru, wuta ita ce makomarku, hiya maulakum, ita ce majibanciyarku, ita ce makomarku. Fa bi'sal masir, Allah ce makoma yayi muni. Jama'a mun ji? To kaga ga yadda ake rakiya wa mu'minai, ga yadda kuma ake gargada munafukai da kafirai. Kuma su masu imani, kaga yanzu muna karanta za su shiga aljanna, ana ce musu salamun alaikum tibtum.
Yanzu can an gama hisabi, za a raka su kofan aljanna, nan ma ana ta musu bushrakumul yawma. To haka ran da aka zo fitar da ransu ma, ran da aka zo fitar da ransu, allazina tatawaffahumul mala'ikatu
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
tayyibina. Allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, Allah ya ce waɗanda mala'iku suke zuwa karɓar ransu suna tsarkake, suna tsabtace, ba kafirci, ba shirka, ba munafurci. Yaquluna, mala'ikun da su ce musu abun karɓar rai fa, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, udkhulul janna, ku shiga aljanna, ma'ana makomar ku aljanna. Kaga a wajen karɓar rai ko? To gashi a wajen rakiya, gashi a wajen shiga aljanna. Suna ma cikin aljannan ba, suna zaune a cikin aljannan, suna zaune a cikin aljannan. Mala'iku sukan shigo su dan duba su a cikin gidan aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum.
يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
To bayan an shigar da su aljannan kuma ana ci gaba da rayuwa a gidan aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su yi ta shigo musu ta kofofin gidan aljanna. Kowace ƙofa mala'iku za su shigo, sai su ce musu salamun alaikum. Mala, ai kana so ka ji dai sallaman mala'iku kai ma. Bima sabartum, saboda haƙuri da kuka yi a duniya. Fa ni'ima uqubad dar, madalla da kyakkyawan gida na ƙarshe. Gidanka na ƙarshe, na ƙarshe a ce aljanna ne. Allah ce madalla da wannan gidan. To ka gashi nan a nan za a shiga aljanna ana ce musu salamun alaikum. Za a ɗauki ransu ana ce musu salamun alaikum. Suna cikin aljanna ana ce musu salamun alaikum. La yasma'una fiha lagawan wala ta'sima illa qilan salaman salama. Amin. Amin. Can ma ina jin suratul Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Allahu akbar.
نزلا من غفور رحيم.
Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu kuma suka yi tsayuwan daka akan haka, ba su canza ba, ba su haɗa Allah da wani Allah ba. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su sassauko lokacin karɓar ransu. Allah ta kafu wala tahzanu, da su ce musu kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Daga lokacin da mala'ika yabba mala'iku suka bayyana ma wadda za su ɗauki ransa in mumini ne, abin da za su fara ce mishi, wani ka kwantar da hankalinka, wani karkara zana, wani karkara zana, karkara zana, kar kuma ka yi bakin cikin abin da za ka bari, ‘ya'yanka, gidanka, duk abin da za ka bari, kar ka yi bakin ciki. Allah ta kafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Albishir, ku yi farin ciki da aljanna wadda aka alkawarta muku, aka tanadar muku. Kwantar da hankalinka, muna maka albishir da akwai aljanna a gabanka. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu masoyanku ne duniya da lahira, ba abu da zai ɓaci, kwantar da hankalinka.
Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku ke so yana nan a cikin gidan aljanna. Walakum fiha ma tad'una, duk abin da kuka yi da'awarsa za a kawo muku a gidan aljanna. Allah sai ce nuzulan min gafurir rahim, liyafa daga mai gafara mai jin kai. Walimar Allah ai walima ce. Allah ce to liyafa daga Allah, akwai abin da za a rasa? Wallahi malam, abin da ke kan mu imani da aiki mai kyau. Kuma wallahi kar ka ɗauka wannan abin wai yana da nisan lokaci. Wallahi kar ka ɗauka yana da lokaci. Karka rudu da shekaru, kar ka rudu. Ka tsaya ka yi imani, ka kyautata imaninka, ka kyautata aƙidarka, ka kyautata manhaji da kake tafiya a kai, ka kyautata ayyukanka. To kaga lokacin da za a karɓi rai, ga yadda mala'iku ana isar da amincin Allah gare su, an tada su, an musu hisabi, mala'iku sun musu rakiya, an kawo su ƙofar aljanna, mala'iku suna musu jinjina, an shiga aljanna. Wa'adahu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa. Dama ba ya yi alkawari ba? Za su ce to Allah ya cika alkawari, Allah ya cika mana alkawari. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya cika mana wannan alkawari. Dama alkawari ya in ka yi imani, ka yi aiki mai kyau, Allah ya yi alkawarin aljanna, kuma la yukhlifu Allahu al-mi'at, Allah kuma bai sabawa. To yau gashi 'yan aljanna sun tabbatar Allah ya cika musu alkawari. A suratul A'raf har ma suna gaya ma 'yan wuta, mu dai alkawarin da Allah ya mana mun same shi tabbas, gashi a ƙasa, kuma kun samu naku. Jama'a mun fahimta?
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
'Yan aljanna za su kirayi 'yan wuta su ce musu, mu dai abin da Allah ya mana alkawari mun same shi tabbas, ga alkawarin a hannunmu. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haka? Haka ne? Kuma abin da Allah ya muku alkawari kun samu da gaske? Kalubala 'yan wuta jama'a mun samu namu. To ga yau ga 'yan aljanna a cikin aljanna, wa kalu suna cewa alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa, wa awrathana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha, ya gadar mana da bayan ƙasa, ya gadar mana da gidan aljanna, natabawwa'u min aljannati haythu nasha, za mu yi walwala a aljanna yadda muke so. Kasan ko a cikin gari ne akwai inda in ka bigun za a ce ba a tsayawa a nan. Haka ne ko ba ka ba? Keep move. Kar ka tsaya, a ci gaba da tafiya. Haka ne ko ba haka ba? To shine ma'anar na tabawwa'u min aljannati haisu nasha. Ba wani gun da za a ce nan ba a tsayawa ko ba a shiga. Habba arama. Ko ta ina yanzu ko fa da kaje akwai gurin da baka isa kaje ka shiga ba. Wuraren suna nan da yawa. To a lahira in aljanna da su ce mun gode ma Allah ya cika mana alkawari, an gadar mana da komai, za mu walwala yadda muka ga dama. A cikin ina jin suratu Fatir ne, jannatu adanin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawir min dhahabin.
يدخلونها يحلون فيها
Wa qalu alhamdulillahi alladhi
الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Alladhi ahallana daral muqama.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
A Suratu Fatir ma da Allah ya magana yan aljanna sai ce jannatu adanin yadkhulunaha, aljanna ce wadda za su shiga, yuhallawna fiha min asawira min zahabin, za a dinga musu kwalliya da mundaye na zinare. A duniya ne in ka sa warwaron za ka ga bai kyau ba. Yana daga cikin kayan ado da Allah ya tanada ma 'yan aljanna, mundaye na zinare da azurfa. Wa lu'lu'a, Allah ce da lu'lu'u. Wa libasuhum fiha harir, tufarsu a gidan aljanna Allah ya ce harir ne. Wa qalu, sai su ce alhamdulillahi alladhi adhaba anna alhazan, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wadda ya tafiyar da bakin ciki ga bayin. Shi wannan bakin cikin jarrabawa ne Allah ya sa mu bayi. Ba za a shiga aljanna ba sai an cire, sai an cire shi.
ونزعنا من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, Allah ce za mu cire duk abin da ke cikin zukatansu na bakin ciki, kyashi, asada. Allah ce za a cire. Ba za ka je cikin aljanna kuma wani baka haushi ba. Shi haushin dama an sa shi ne a matsayin jarrabawa, a ga ina ne za ka iya dannewa, ina ne ba za ka iya dannewa ba, ina ne in ka ga ni'ima ta wani za ka iya godiya ma Allah akan abin da ya maka, wanne ne ba za ka iya ba. Jama'a mun fahimta? To ba a shiga aljanna duk sai an cire waɗannan ababen an aji. Shi yasa na da yawa man sagir mata sai su dinga damuwa wai in an ce mijinsu na da mata da yawa a aljanna, su sun ɗauka yadda ake kishin a duniya haka da a yi a lahira. Ai a lahira za ki rayu da mijinki ne baki san ma da wata ba. Bari in ba ku misali. Yanzu za ka samu mahaifiyarku ta haife ku kun kai ku bakwai ko ku 10. Yanzu a cikin 'yan uwanka da ta haife ku akwai da yake damun? Kun fahimta? Babanku ya haife ku wata ilku 10. Kana jin yanzu don kun haɗa baba da wane matsala ne irin ya tattare maka waje? To a mijin ma da Allah ya ga dama da wannan tsarin zai sa musu, sai aka sa kishin a matsayin jarrabawa. Amma ba ku fahimci maganar ba ko? Yanzu ai ku 10 da aka samu a gun mamanku, akwai wani wadda ya sha gabanka? Akwai wani wadda zaka tashi magana da mamanka a ce to ka jira sai wani ya gama? Akwai wani wadda zaka ga babanka ya ce maka sai an gama da wani tukunna a saurare ka? Kana mu'amala da babanka ne kaman kai kaɗai ne babanka. To inda Allah ya ga dama yadda ya sa kishi a wancan layin da a nan ma ya sa kishin. To yadda kaga ku 10 nan wani bai damu wani ba, ko ku 100 ne haka da ku zauna ba ruwan wata da wata. Amma kun gani? Yanzu kana jin haushin yayarka don maman ku ɗaya? To haka yadda baki jin haushin yarki don baban ku ɗaya ko mamar ku ɗaya, haka za a cire shi in an je lahira. Ita ma wannan ɗin don mijin ku ɗayan ba matsala, domin ba za ta sha gabanki ta ko ta ina. Yanzu kai in kana hulɗa da mamanka ma ba sai wani lokaci ne ma za ka tana ashe ma wani ma maman ku ɗaya ba ne? Haka ne ko ba ka ba? Kana mu'amala da babanka kakan tuno ma da yanzu wane ma kawai kana hulɗa da shi ne. Jama'a mun fahimta? To haka ne, saboda haka wannan kishin jarrabawa ce. Allah ce za a cire ta kafin a tafi can. Za a cire ta. Wakalu za su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazana, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya cire mana damuwa da bakin ciki. Inna rabbana lagafurun shakur, Ubangijinmu mai yawan gafara ne mai godiya ga masu da'a. La yamassuna fiha nasabun, wahala ba zai shafe mu a cikin aljanna ba. A ce yau kayi aiki ka gaji, ka dawo daga ofis a gaji, wala yamassuna fiha lugub, gajiyawa, ayi aiki a gaji.
ko kuma a kasa yin abun da za a yi, Allah ce babu ɗaya da zai shafi ɗan aljanna. Akwai abin godiya ko babu? To haka aljanna take. Can wata sura ma, na manta suran nan, malaki cewa wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtihimul anhar.
تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
أن تلكم الجنة. Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min gillin, za mu cire duk abin da ke cikin zukatansu na ƙyashi da jin haushi. Tajri min tahtihimul anhar, ƙoramai na gudana a ƙasansu a cikin gidajen aljanna. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, da su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya shiryas da mu zuwa ga wannan ni'ima. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ba mu zan masu iya riskan wannan alkhairi na aljanna ba idan ba don Allah ya shiryas da mu zuwa gare shi. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Wa nudu, sai a kiraye su, an tilkumul janna, waɗannan gidajen aljanna, uristumuha, ku gaje su, bima kuntum ta'malun, saboda aikin da kuka. Kaji yan aljanna kala kala, godiya ma Allah, an cire mana damuwa, an cire bakin ciki. Karamar ni'ima ce? Ba karamar ni'ima ba ce. Yau kana rayuwa ba damuwa, wani ba zai baka haushi ba. Eh, wani ba zai baka haushi ba. Eh, Allah ya sa muna da rabo a aljanna. Allah ya sa muna da rabo a aljanna. Allah ya ce wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Allah ce fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon masu aiki. Aiki ake buƙata, aiki, ka tashi kai aiki. Limisli hadha falyamal al-amilun. Allah ce masu aiki su tashi. Falyatanafasil mutanafisun, ayi gogayya wajen aikin alkhairi. Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, kai ma ka tashi. Idan aka tsare wannan, shine zaka ga ƙarshe an je ana godiya a cikin irin waɗannan ni'imomi. Jama'a, waɗannan fiskoki Ubangiji ya haɗa mana su a aljanna. Allah ya sa yadda muka taru haka mu yi tarayya a cikin gidan aljanna. Mu yi tarayya a gidan aljanna. Allah ya sa muna da rayuwa ta yi. Ka shiga aljanna, rayuwa ta yi. Eh, illa kilan salamun salamu alaikum, mala assalamu alaikum. Eh, wala da mu. Shi kenan an huta da komai, ba wani cefane. Eh, haka ne. Daga mutum ya zo yana magana yana so sa kai cefane. Eh, cefane. To sai Allah ya ce
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce wa taral mala'ikata hafina min haulil arshi, zaka ga mala'iku a kewaye da al'arshin Allah. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi haɗe da gode ma ubangijinsu. Wa qudiya bainahum bil haqqi, an yi hukunci tsakaninsu da adalci. Dukkan bayi ba mai barin gun sai an mai adalci, cikakkiyar adalci.
Adalci sai Allah. Abin da ka yi mai kyau ko maras kyau, abu na farko dai za a zo da abun a rubuce. Za a zo da mala'iku da za su ba da shaida akan ka aikata abu. Gaɓoɓin da ka aikata abin da su da a ba su dama su yi magana. Za a ɗauki aikin da aka rubuta a baka kuma ka duba ka yi ko ba ka yi ba. Shine iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Sannan a zo a sa sikeli waɗannan ayyuka kuma a auna su. A auna su. Domin wani aikin zaka gan shi ƙarami amma na da nauyi. Idan an auna su, Annabi ya ce kai ma a auna ka, a ga nauyinka na tauhidi. Annabi ya ce za ka ga ƙato rungume ne, amma in an ɗora shi ba zai ja abin da fiffiken sauro zai ja ba. To dare da rana a cikin bokaye, a yi binne-binne a nan, a yi yanke-yanke a can, a yi sihirce-sihirce a can. Imani ya tafi, tauhidi ya tafi. Da a yi hukunci tsakanin bayi da adalci. Wakila alhamdulillahi rabbil alamin, sai a ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Waɗansu malaman tafsiri suka ce duk filin alkiyama ne za a yi godiya ma Allah, har 'yan wuta ganin yadda aka musu adalci za su yi godiya ma Allah, saboda an tsefe komai ɗaya bayan ɗaya. Jama'a, wannan shine ƙarshen Suratul Zumar. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Wadda muka yi kure, ban gane ba kuma ba ku gane ba, Allah ya yafe mana. A yau kuma ni zan ajiye nawa, gobe malami na Malam Usman Aliyu kuma zai ɗora nashi insha Allah. Abubuwan da muka gabatar, Allah ya karɓa mana. Wadda suka rage, Ubangiji ya tausaya mana ya karɓa mana. Kurakuranmu da laifuffukanmu, Allah ya yafe mana. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi. Waɗannan kwanaki da suka rage mana akwai buƙatar ƙara jajircewa. Abinda malamai suke cewa, gwargwadon yadda ka riski kwanakin Ramadan, to gwargwadon yadda ya kamata ka dinga hoɓɓasa a kowace rana. Irin ƙoƙarinka na jiya, to yau ka daɗa akan na jiya. Abinda za ka yi gobe, ka daɗa akan na yau. Waɗannan kwanaki masu albarka, daruruwa masu albarka suna tafe gaba gare mu. Mu zage, mu dage, mu ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu saki jiki, mu yi abin da zai amfane mu duniya da lahira. Mu yi aiki da dukiyarmu, da lafiyarmu, da duk wata baiwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu, domin mu ga mun riski alkhairin da ke tattare da cikin da wannan kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Allah ya ƙara ma zuriyarmu albarka. Allah ya shirya mu, ya shirya mana zuriyarmu. Ubangiji ya tabbatar da mu da zuriyarmu akan imani da ayyukan alkhairi. Malamanmu, Allah ya musu albarka. Allah ya ma zuriyarsu albarka. Allah ya shiga cikin al'amarinsu. Shugabanni da jagorori, Allah ya musu jagora, Allah ya musu albarka. Waɗannan zaɓaɓɓun shugabanni namu, Allah ya shiga cikin al'amarinsu. Allah ya yi riko da hannunsu. Allah ya ɗora su akan turba da take mafi alkhairi. Ubangiji ya ba su daman jagoranci na alkhairi wadda za su yi alfahari da shi duniyarsu da lahirarsu. Allah ya ƙara ma ƙasarmu albarka. Allah ya saukar da albarka ma ƙasar nan. Allah ya saukar da aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar nan. Waɗanda suka yi musharaka wajen gabatar da waɗannan darussa da kuma karatuttuka, Allah ya musu albarka. Wadda suka taimaka, Allah ya taimake su. Wadda suka taimaka, Allah ya taimake su. 'Yan gidajen rediyo, gidajen TV, ta kowace fiska, in social media, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya muku albarka. Allah ya karɓi ayyukanku. Allah ya sa sakamakon su gidan aljanna. Arma mu ma Allah ya saka mana da alkhairi.
Allah ya karɓi aikin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.